Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Ciyaman Ahmad Muhammad Tambuwal. Masu kallo, kamar yadda a bayan ba manta ba, an muku alƙawarin cewa za a fara wannan shahararren wasan damben mota wanda za a yi na gwamna a jihar Sokoto. To Allah ya kawo mota kamar yadda kuke kallo, kuma ga mu ga Ahmad Muhammad Tambuwal. Gashi tsaye jikin wannan mota. Tambuwal, ka yi alƙawarin mota kuma gashi Allah ya kata. Me za ka gaya wa mutanen duniya gabaki ɗaya wannan lokaci?
Assalamu alaikum. Ina ma Allah godiya don babu abin da adda farin ciki a duniya irin ka yi alkawari kuma ka cika alkawari. Na faɗa ma duniya cewa za a yi dambe a nan jihar Sokoto, damben mota wadda ba a taɓa yi ba a Najeriya. Wannan ga mota na kawo. Wannan 406 ce kuma sabuwa ce. Na kawo ta, na azama mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Hussein, saboda na ɗai mai gidana ne kuma abokina ne. Dalilin yin haka shine na lura da shi haziki ne, yana sauraren matasa, yana son ci gaban matasa, kuma yana ganin girma na wannan al'adar tamu. Considering the fact cewa Sokoto ita ce ƙasa ko jiha wadda ta fi kowa akan al'ada. Mu ne tushen dambe, mu ne al'adar dambe, mu ne al'adar waƙa, duk wani abu wanda ya shafi gargajiya Sokoto ce ita ce cibiya. Addinin ma mu ne na farko. To don haka an yi ta yi, na taɓa gani ba a taɓa yi ma Sokoto ba. A sani na, a tarihin sanin da ni, ba a taɓa aza mota a ce an aza ma gwamnan jihar Sokoto ba. So na ga ya kamata a ce wannan ya zama one of the first in the history kuma one of the best in the history.
To ga ka tsaye kusa da motar. Ita menene darajar wannan mota ga kiyasi na kuɗinta, ko kuma me a takamaiman kuɗin wannan mota?
To, sabuwa dai ce.
Sabuwa ce.
Kuma ba a hauta ba. To magana kuɗinta, duk wanda ka so ya san kuɗi na mota, to ya zo ya tambayi mota.
Ya tambayi.
Amma dai ku 'yan dambe, ina tabbatar muku, ni kaina yanzu da na ga mota ga na gano cewa na yanki hauka. Na gano cewa wurin in tabbatar da na yi abin da ni alkawari, to na wuce wuri. Duk ɗan damben da Allah ba nasara ya ci wannan mota, to lokaci na gare shi, ko shi bar dambe, ko shi samu kuɗin da ya aure, ya gina gida, ya komi. Don duk wanda ya ci ga mota, ni na sayi naira miliyan 7.
Kai ka sayi naira miliyan To, a duk mu ana magana ta gasa.
Ni na sayi naira miliyan 7.
To akwai abubuwa tattare da ita gasa, tun daga tsare-tsare da yadda za a gudanar da ita da dokokinta da dai sauransu. Haka zalika kuma akwai ranar farawa da kuma lokacin da ake ɗiban mata ta ƙare. Shin menene a tsawon lokacin da za a ɗauka ana fafata shi wannan gasa, sannan menene tsare-tsaren?
To, da farko kafin mu kai ga lokaci, bari mu fara da tsare-tsare.
Haka.
A nan jihar Sokoto muna da local government guda 23.
Haka.
So waɗannan local government guda 23 su ne za su fafata. Wadda local government ɗin da ta ci, to ita ta ci kuma ta shiga history. Local government ɗin ta shiga history, chairman na local government ya shiga history. Na ɗaya dai, a Najeriya ba a taɓa irin wannan mota.
Haka.
Na biyu, a Sokoto State ba a taɓa irin damben motar gwamna ba. Na uku, ba a taɓa cewa za a azama 23 local government ba. So don haka 23 local government of Sokoto State su za su contesting na cin wannan mota.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsarinmu na farko.
To.
Tsari na biyu, duk ɗan damben da ya kisa huɗu ya ci wannan mota. Ba delay mun ka to mu yi ba, gaskiya mun ka zo mu yi, kuma gaskiya za a tabbatar suwa. Don haka babu wani delay, 23 local government, each local government za ta kawo mutum guda. Kaga shi ya ba mu ɗan dambe guda 23.
Ɗan dambe 23.
To saboda mu yi balancing na wasan, kada mu samu mara. Ƙungiyar Young Traditional Boxers Association ta Najeriya, wadda ta kawo wannan dambe, wadda ta zo ta yi wannan wasan, collaboration with the Ministry of Culture and Tourism, To ita ma ta za a ba ta ɗan dambe guda.
Ɗan dambe guda.
So that sai su koma ɗan dambe guda 24. A Gurmaɗa mun zauna mun diba saboda yawan 'yan dambensu, kowane department suna da 'yan dambe, don haka Gurmaɗa mun ba ta ɗan dambe 12. Arewa mun ba ta ɗan dambe shida. Kudu mun ba ta ɗan dambe shida. Kaga shi ne comprising of 24 players ga wasan.
Gaskiya ne. Haka ne.
To, tsari na biyu, domin mu ba tabbatar da mun yi adalci, mu tabbatar da abin da mun ka shirya ya yi kuma ya samu karɓuwa.
Haka.
Sai muka ce okay. Idan mun zo participation, in muka ce okay, kowace local government ta je ta kawo ɗan dambe. Akwai ɗan misali Tambuwal local government, akwai ɗan Gurmaɗa, akwai ɗan Kudu, akwai ɗan Arewa. Kowa zai yi claiming nashi za a ba su.
Haka.
Sai muka ce a'a. Based on damben da muka fara na yau wata 2 da muke muna yin shi. Muna screening, mun screening, za mu zaɓi 'yan dambe guda 20. Kamar yadda waɗa muku, mun zaɓi shidda daga Kudu, shidda daga Arewa, mun zaɓi 12 daga Gurmaɗa. In fairness to everything, sai muka ce to duk wani wanda ya taɓa cin mota, wanda ya taɓa damben mota ya ci, an hidda shi ga wannan dambe. Garkuwan Cindo ya ci mota, mun fidda shi. Ali Kanin Bello ya ci mota, mun fidda shi. Dogo Mai Takwasara ya ci mota, mun fidda shi. Dogon Sani ya ci mota, mun hidda shi. Wannan Yayan Tarasa mun hidda shi. Bahagon 'yan sanda mun hidda shi. So wannan dama ce ta matasa. Kuma ku ɗaukaka, girman ku ya taso. Kuma wannan damben na wannan era wanda za mu yi 2024 stroke 2025, duk wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, su ne muke ce ma top 10 a dambe a Najeriya.
Na'am.
Irrespective of duk wani record, we want to set a record as we are the giant, we are the mother and father of culture. So mun hidda wannan mota, mun saye ta da kuɗi masu tsada, don wannan mota daga kwamishina sai permanent secretary sai irin manya waɗanda na ji gishiri. Ko ni da ni azo ga mota ban da irinta.
Na gode ta.
Kuma ko ni ina son ta. Amma dai duk ɗan damben da ya ci wannan mota, to ya yi record a duniya, zai samu kuɗi, kuma jihar Sokoto za ta yi recognizing ɗin shi. Kuma insha Allah wannan magana da na faɗi, jihar Sokoto za ta ba shi aiki matsayin sarkin yaƙin damben gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu.
A ga yadda shi lamari na gasa ya al'adanta, akwai na ɗaya, na biyu, na uku, kuma kowane yana da irin kyautar da aka bashi don menene appreciating da abin da ya yi. Wanda ya zo na biyu da na uku suna da wata kyauta da zaka iya gaya mana?
Har na huɗu ma.
To menene kyautar na biyu da na uku da huɗu?
Wanda ya na biyu yana da mashin sabo na naira miliyan 1.5, mashin ɗin da ba za a samu heto ba, wanda ake caji, wanda a karan mashin ɗin da aka yi yanzu.
Eh. Eh. Na'am.
Wanda ya na uku, to shi abu mu zai samu either 500,000 ko 1 million naira.
Na'am.
Za mu hit the best player, za mu hit the most disciplined player, za mu hit the most consistent player. So ko waɗanda duk Allah su ko su yana da.
To ranka daɗe, mun ji tsare-tsare na wannan wasanni. Shin wani kira za ka yi wa makallata na damben Sokoto da na duniya gaba ɗaya wajen wanda tunda cewa an kashe kuɗi ne mai yawa wajen inganta wannan wasa kuma da kawo shi? Kowane saƙo ne za ka gaya wa masu kallo na duniya, musamman na jihar Sokoto?
To, ni dai na san cewa al'adar dambe ta karɓu. Ƙoƙari na shigo a ciki, kamar yadda na taɓa muku bayani, mutane su bar dibin dambe a wata matsaya. Ku diba yanzu Nijar, ba su da wata ƙarya, the highest revenue da Nijar ka realizing shine kokowa. To mu kuma abin da nake so, ga abin da ni gani, ga abin da ni sani, na yarda da cewa mutanen jihar Sokoto da mutanen Najeriya gaba ɗaya suna son dambe. To mun sa wannan challenge, muna neman mutane su zo zama abu ɗaya. Ku 'yan YouTube ku taimaka kuma ku yi muna talla, ku yi ma masu kasuwancin jihar Sokoto talla a duniya a san da su. Saboda za ka ga da babu wannan. To we are coming now da wannan advancement ɗin da muka samu, ya kamata a ce duk 'yan kasuwanmu kun je kun yi magana da su, kun tallata su a duniya, an san su sanadiyar wannan dambe.
Muna son da ɗan arewa da ɗan Gurumaɗa da ɗan kudu da wanda bai ko'ina su ba mu goyon baya, su yi muna addu'a na a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya. Sannan beauty of it, wannan damben ba zai wuce kwana 30 ba. Ba zai kwana 30 ana shi a ƙare ba. Wannan damben ba zai wuce kwana 30 ana shi ba.
Bari in ɗan jawo da kai baya, ranka ya daɗe, kafin ka wuce. Idan ana maganar gasa, kamar yadda ka yi magana tsare-tsare, akwai dokoki na shiyin damben. Dokokin ku irin waɗanda ake gani ne wasu jihohi, ko kuma a ku kuna da tsare-tsare da amma abin da ya shafi alƙalanci da sauransu, don akwai matsaloli na a ga dambe bai yi kisa ba, wani wuri suna yes or no, ko a ce an rage hili har a samu gwani. A wani wanda wani lokaci abin yakan zo da matsaloli. Ya kun kai kun hidda wasu sabbin ka'idoji ne, ko su ne waɗanda aka yi wasu wurare za ku amfani da su?
In an ce al'ada, al'ada guda ce.
Na'am.
Tun kakannin kakanninmu yadda muke wannan abin haka za a yi shi.
Na'am.
That's number one. Number two, in fairness, ran da za mu zo a fara wannan dambe, za mu rubuta local government guda 23 da gudan nan ta ƙungiya. Za mu zo nan gidan dambe gaban kowa. Za mu rubuta kowane ɗan dambe guda 24. Idan muka rubuta 24, za mu zo da su, sai an gwada sunan kowa. Za a zo a naɗe su, za a watsa su nan cikin hilin dambe gaban kowa. Za mu kira first local government, mu ce Sokoto South. Jama'ar da ke cikin duk wanda annan mun ka gani a cikin da mun san masoyin dambe. To muna neman 'yan Sokoto South. Za mu samu mutum biyu daga Sokoto South. To jama'a, Sokoto South kuke, kun san su 'yan Sokoto South ne? To Sokoto South, ku je ku ɗauko ma kanku ɗan dambe.
Kanku.
In kana Gurumaɗa kowa kake, duk wanda ka ɗauko, wannan da ka ɗauko shi zai represent Sokoto South. To ina ɗan Tambuwal? In mun samu ɗaya biyu, to ku shigo. Jama'a, ga mutanen Tambuwal. Haƙƙin damben gasar gwamna yana bisa gari. Ku haɗa kanku, mutum guda shi zo shi ɗauko ma Tambuwal ɗin. Duk wanda ka ɗauko yana biya ne, yana representing Tambuwal local government. So haka za mu yi up to the end of competition ɗin. So kaga in mun yi haka, in fairness mun ka yi, gaban kowa an ka yi, ba a cewa wani ya ƙi wani ko wani ya so wani.
Gaskiya ne.
Sannan akwai best referee a Najeriya. Shi zai zo gidan nan shi busa wannan wasan. Best referee ɗin Najeriya shi ne applying ya zo ya busa wannan wasan. Ba ka tara mutane kai rashin gaskiya. Babu mai iya canza abin da Allah ya kaddara. Belief ɗina kenan. Mu mun yi ne don ci gaba. Duk wanda ya samu wannan mota ya ɗaukaka. Gaban jihar Sokoto, gaban gwamnan jihar Sokoto, gaban duk wani babba a Sokoto za a buga wannan mota final ɗinta. So challenge ga duk wanda a ɗan dambe wanda ya san ciwon kai ne, ga lokaci. Duk wanda ya isa ya yarda, kun ga na ɗebe muku manyan, na ba ku dama. Wanda duk Allah ya ba, wanda duk ya yi kisa huɗu, kisa na uku, duk wanda ya yi kisa uku, to ya kai cikin top 3. So he has the opportunity and the ability to win.
Idan ka yi magana best referee da Hausa, kamar kana wani yin wanda ya fi kowa ƙwarewa.
Eh, ai ko ga komi akwai na ɗaya, graded, grade 1 and 2 and 3. To muna da wanda muka ɗauka is the most best.
Eh.
Kuma insha Allah shi za a apply.
Ana iya bayyana ma 'yan kallo shi ko kuma sai ranar da.
Ba wannan ba shahi a dan ba za mu yi.
To bari mu koma kamar tambayar da ne maka baka yi mata irin amsar da nake sa rai, kamar alƙalanci nake magana cikin hili da kuma irin tsare-tsaren da kun kai na cikin hili.
Na ɗai, ina son duk wanda a yanzu ya sani ba a azama mutum 24 mota.
Mm. Mm.
A ce za a ci mota cikin kwana 30 a ce wai an yi dambe yes or no. Babu yes or no a dambe.
Na'am.
Mutum 12 za su fuskanci mutum 12 cikin lokaci guda.
Mm. Mm.
Za a tudda mutum 12 gaba ɗaya.
Mm.
So in an tudda mutum 12, ba sauran mu mutum 12 ba.
Mm.
Za mu sake yin draws na mutum 12, that is dambe shidda kenan.
Haka.
Za a tudda mutum nawa? Shidda. Kaga that is the second phase. Don idan muka tahi cikin mutum shidda, za a yi mutum uku, that is quarter final.
Sai mu shiga ina semi final. Amma idan aka ce da Tambuwal da Sokoto South za su yi dambe, to dole na sai an yi kisa. Babu magana wani yes or no, babu magana wani musa layi. We need a winner. An ce duk wanda ya ci is the best, shine top. To top ba a ɗauka ce da sa'a. You have to show your energy, you have to show your skills, you have to show your determination for you to become a leader.
Yallaɓai, ana buga wasa, a buga, a buga, a buga, ya ƙi kisa. Ya za a yi?
To wannan yana da kyau. Akwai wasan da za a yi yanzu, misali in first wasan farko za a yi first 3 minutes, second 3 minutes, 1 minute, third 3 minutes, 1 minute. Kaga an yi turmi uku babu kisa, za mu postpone sai gobe. In akwai rauni ko gajiya, muna cewa mun ba ku kwana guda, the next day a haɗa. To idan suka sakin turmi uku, yan kallo sun kai justifying cewa abin da sun kai yayi, to sannan mu kawo wani ability na ko mu ja layi ko mu yes or no ko mu yi duya da za mu yi. Amma dai ka sani, sai an buga mun san ka bugu, sai an buga mun san ka iya ka ƙoƙarin ka baka ci ba, sai an buga mun san ka iya ƙoƙarin ka baka faɗi ba, dan za mu hito da idea biyu.
Idan ina iya fahimtar ka, ita yes or no zagaye na farko ne a bata aiki ko da farko?
Ba ta aiki Zagaye na farko, ba ta aiki zagaye na biyu.
Na'am. Ok, akwai wani zagaye da za ta iya yin amfani kenan.
Eh, za mu kai, tunda ba kashe su za mu yi ba, akwai inda za mu ci to a tsaya.
To mai girma, tambaya kuma akan yanda da yawa mu ne muke kusa da al'umma, inda mu muke kai wannan abin. Da yawa mutane suna cewa, tunda na ji cewa kai magana akan Hausa da al'adar Bahaushe. Shin akwai wani tsari da kuka yi na hanyar da in ɗan dambe ya tashi a san su cikakken sunansa, sannan kuma wannan irin shige-shigen da suke yi na wanda baya addressing ɗin Bahaushe? Akwai wani tsari da kuka yi akan wannan ne?
Yes, ai kowa ya san abin da Bahaushe, kuma kowa ya san abin da al'adar Bahaushe. Wannan dambe da za mu yi dambe ne typically dambe wanda an ka sani tun na shago, tun su ɗan ana ci, tun su Mamman ɗan sanyin nan, tun su Jafar Kura, tun su mutuminka. Waye mutuminka? Faɗa min mana, sai ka bisa mutum.
Ko ana wani.
To don na ga akwai wanda ya hiso, ka gane? To duk na kowa wadda ka san ana yi ne za mu kawo, ba za mu ɗaura maka.
In dai ka ce wanda mutane ka na dutsen mare ka
Wannan aske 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 asken nan da kaka yi, eh, ba hagun dutsen ma wannan aske asken da kuka yi, ba za mu entertain su ba. Kuma ko da ta kama za a yi dambe, in kana da su za mu baka wallahi ka kare kanka. Ina son kwan gane ka ya ga dan Bahaushe, ya ga wata al'ada ta ake ta Bahaushe wanda ba sai mun sa ta tura a ciki ba. Wannan shine.
To duk da kayi magana cewa ba za ka maganar lokaci ba da farko, misali yanzu yaushe za a fara, yaushe za a kare? Nawa ga wata?
Na ce maka za mu fara, duk na ba da ai time, na ce duration of kwana 30.
Eh, to amma specifically baka yi mentioning date na farawa da na
Ga dai mota. Ka fara kida da yau zuwa kwana 30 an kare. Wannan shiri akwai tsare-tsaren da mun jira da ba mu kare ba. To in Allah ya so muna kare su nan kwana ɗaya, biyu, uku haka za mu faɗa ma jama'a duniya cewa za a fara.
Akwai wasu wasannin share fage da aka shirya na wannan gasar, kamar ajon da za a yi na su a Musbahu da kuma Jamash, waɗanda su ne aka sa wasannin share fage kafin a soma wannan wasan. Duka su ma suna cikin wannan kwana 30 ko kuma?
Suna cikin wannan ne. Abin da ma nake tunani, ko dai ran da mun kai opening ceremony na damben, da next day mai ajo, ko kuma before mu yi opening ceremony mu yi ajo. Determination din namu ne da ni da su, saboda mun yi alkawali za mu taimaki masu
Me saƙonka na ƙarshe?
Ga mutane, a yi muna addu'a, kuma mutane su dubi irin ƙoƙarin da muke yi, kuma su sani shi fa wannan dambe yadda an ka san shi, sai ka zo ka ce kai na wani, kai na tsohon ɗan dambe wani. Yanzu akwai wanda ya to ya ce mini shi ƙanin matar makaɗin ɗan moye, ƙanin matar makaɗin ɗan moye. In ce to ina 500,000, ce babu, kuma dole a bashi shiga gidan dambe tunda ɗan moye ya mai kiɗi ya aure ƙauna ya aure ƙanin. To kaga mutane su gane business ne, ba haka ake ba. Duk mai son ci gaban al'ada, to mu mun kawo ci gaban al'ada. Na ɗauka kamfaninmu na Najeriya na kawo shi jihar Sokoto domin ina ɗan Sokoto.
Na je wani wuri na yi ɗaya, na yi biyu, na yi uku. Wannan mota ita ce mota ta biyar wadda nisa a dambe a Najeriya, amma ba a taɓa sa irin wannan ba. In akwai mai challenging ɗinmu, in akwai mai wani doubt about it, he is free ya zo shi gani. A duk sadda zan fara dambe haka nake. So wannan shine kira na mutane su ba mu goyon baya, su san cewa kuɗi na za a kashewa, 'yan damben ga kuɗi za a ba su, ana ba su wurin kwana, ana ba su komi, komi za a yi magana kuɗi ce. Don haka duk mai son ci gaba wani al'ada, to in ya to zai shiga, shi ba mu kuɗi. Don Allah shi biya.
Godiya miki.
To na gode.
Mun gode.